Masha Allah. Za mu tashi lamba ta nawa ne? 105? To, karatun zai koma gaggawa gaggawa saboda mu samu mu cimma abin nan ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Shafi na 23. Lamba ta 105. Lamba 105. Wa qala Abu Idris al-Khawlani. Abu Idris al-Khawlani ya faɗa. Sham malami ne a Sham kuma faƙihi ne, ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara da ilimi da kuma aiki, a yi ilimi kuma ya aiki da shi. Ya yi karatu wurin sahabbai da yawa daga cikinsu, ya rasu shekara ta 80 bayan hijira. Ƙala yake cewa la'an ara fil masjidi narin tattarimu ahabbu ilayya min an ara fihi bid'atan la tughayyar. Yace in ga wuta a masallaci tattarimu, ana rurata tana ci, masallaci zai ƙone, ahabbu ilayya, hakan ya fi soyuwa a gare ni, min an ara fihi bid'atan la tughayyar, sama da in ga bid'a cikin masallaci da ba za a iya gyara ta ba. A ce ga bid'a a masallaci kuma ba za ta gyaru ba, to gwara masallacin ya ƙone. Idan masallaci ya ƙone, an yi asarar dukiya ne kawai. Gobe ko jibi ko gata za a mai da ginin shi a ci gaba da ibada. Amma bid'a a masallaci da ba za ta gyaru ba, sai ya zama an abtsalar da ma'anar ko manufar ginin masallaci. Dan ai ibada ne, to ibadar bid'a ba ta cancantar sunan ibada. As-sadis ba'da al-mi'a. Wa qala Ata, Ata'u yana cewa cikin tabi'ai shi ma, imma ya zama Ata'u ibn Abi Rabah shine mafi shahara yawanci cikin su, Ata'u ibn Abi Rabah, ko ya zama Ata'u ibn Yasar, dukkan su tabi'ai ne, thiqat ne kuma a wurin malamai. To Ata'u yana cewa ma yakadu Allah ya azanu li sahibi bid'atin bi taubatin. Allah bai fiye ba wa ɗan bid'a damar tuba ba, ma'ana ba kasafai ɗan bid'a yake tuba ba, saboda in abin da yake yana jin addini yake yi, yanda kake sallah, kake azumi, kake karatun Qur'ani, baka jin ba daidai kake ba, baka tunanin ka tuba ka daina, to haka shi ma yake ji. Saboda haka mai bid'a baya tuba mafi yawancin lokuta. Shi yasa suka ce bid'a ta fi soyuwa a wurin shaidan sama da sabon Allah, saboda shi sabo ana tuba, amma dan bid'a baya jin ma sabo yake, ballantana ya tuba. Allah ka kiyashe mu ka raba mu da bid'a. As-sabi ashar, lamba ta 10 ta 107, lamba ta 107. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce man qara'a bismin min hadhihi al-asma, man aqarra bismin min hadhihi al-asma al-muhdathati faqad khala'a ribqata al-islam min unuqihi. Duk wanda ya tabbatar wa kansa wani suna daga waɗannan sunaye ƙirƙirarru, ƙagaggu, waɗanda ba su da asali daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, to haƙiƙa ya cire rigar musulunci daga wuyansa. Waɗanne sunaye ne? Yana nufin sunayen firƙoƙi a cikin addini. An gane ko? Wani ya danganta kansa da Rafida, wani ya danganta kansa da Ƙadariya, wani ya danganta kansa da Ahmadiyya, wani ya gashi nan. To irin waɗannan sunayen da babu su a asali na addini, ya ce duk wanda ya danganta kansa zuwa gare su ko ya tabbatar da shi a kansa, to ya cire musulunci ya ajiye gefe guda. Imamu Malik, Allah ya ji kansa, yana cewa a wata magana, Ahlus sunna ba su da wani suna in ba Ahlus sunna ba wanda aka san su da shi. Duk inda Ahlus sunna yake, sunan shi Ahlus sunna, ba bambanci, da shi aka san shi. Yace ba sa danganta kansu da Jahamawa ko Ƙadarawa ko kuma Rafidawa.
Su ahlus sunna ne kawai. Danganta kai da wannan rabuwa da musulunci ne. 108. Wa qala Maimun ibn Muhran, Maimun ibn Muhran, Allah ta'ala ya ji kansa, yana cewa, shi ma tabi'i ne Maimun ibn Muhran, cikin malaman hadisi, fiqa ne. Iyyakum wa kullu ismin yusamma bi ghairi al-islam. Yace ina muku kashede da dukkanin suna da ake kira wanda ba musulunci ba. Kar ka yadda a kira ka da wani suna wanda ba musulunci ba. A ce ma musulunci shine abin da wato shine tsiranka, kuma shine addini da Allah yake karɓa. Wa qala Malik ibn Anas at-tasi ba'da al-mi'a, ta 109 kenan. Malik ibn Anas, imamu darul hijra, Allah ya ji kansa, yana cewa lam yakun min hadhihi al-ahwa'i ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan soye-soyen zukata na 'yan bid'a babu su a zamanin manzon Allah, wala Abi Bakar, babu su zamanin Abubakar, wala Umar, ba su a zamanin Umar, wala Uthman, haka babu su a zamanin sai na Uthman. Yana nufin duk abin da babu shi a zamanin waɗannan mutane na farko, manzon Allah da sahabbansa ukun nan da suka biyo bayansa, to ba addini ba ne. Me yasa aka takaita da iya ukun nan kawai? Eh, saboda su ne mafiya falala bisa ittifaki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ce sai na Aliyu, akwai saɓani, wasu suna ganin ba shine mafi falala ba. An fahimta? Amma waɗanda babu saɓani a kansu a wurin malamai na musulunci gaba ɗaya su ne waɗannan ukun. Cikin hadisin Zaidu ya ce annabi na raye yana zaune, muna cewa mafi falalanmu Abubakar ne, daga shi sai Umar, daga shi sai Uthman, ko manzon Allah yana jin mu. Da ba haka ba ne annabi da ya inkari. An fahimta? Saboda haka yake cewa duk abin da baya cikin zamaninsu to wannan ba addini ba ne saboda babu shi. 110. Wa qala Malik ibn Mighwal. Malik ibn Mighwal Abu Abdullahi tabi'i ne, yayi almajirin Nafi'u maula Abdullahi ibn Umar ne. Kaga kenan shi ma babban malami ne. Ya rayu har zuwa shekara ta 158 inda ya wafati a Kufa. Thiqa ne. Malik ibn Mighwal yana cewa idza tasamma ar-rajulu bi ghairi al-islam was sunna, idan mutum ya kira kanshi da wani suna ba musulunci ba kuma ba sunna ba, fa alhiqu bi ayyi dinin shi'ita, ka riskar da shi da duk addinin da kaga dama. Ma'ana dan ka ce masa ba Yahude ne, ko ka ce ba Nasari ne, ko ka ce ba Maguje ne, duk ɗaya, ba bambanci. Bambancin suna ne a baki, amma makomar duk wani addini wuta ce, ba bambanci. Saboda haka musulunci, sunna, waɗannan su ne kalmomi da ake dangantawa zuwa ga addini karɓaɓɓe a gurin Allah. Alhadi ashar ba'd al-mi'a, lamba ta 111. Wa qala Ata'un inna fi ma anzala Allah tabaraka wa ta'ala ala Musa alaihi salam, yana cikin abin da Allah ya saukar ga annabi Musa alaihi salam na wahayi, yana cewa da shi la tujalis ahlal ahwa. Musa, kar ka zauna da 'yan son zuciya, kar ka zauna da masu son zuciya, 'yan bid'a. Fa yuhdithu fi qalbika ma lam yakun, sai su haifar maka da abin da babu shi cikin zuciyarka. Baka da wata bid'a cikin tunaninka, in kana zama da su wata za su jefa ma wata shubha, sai ka ji kamar ta yi kama da addini, sai ka ga labari ya fara ɓaci, ya fara canjawa. Wa qala Ata, Ata'u ya sake cewa inna fi ma anzala Allah tabaraka wa ta'ala ala Musa. Ok, mun karanta wannan ko? Wa qala Abu Qilaba, ta 112. Abu Qilaba yana cewa, shine Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi al-Basri. Abu Qilaba mutumin Basra ne kuma tabi'i ne, ya rasu shekara ta 400, ta 104, 104 bayan hijira. Abu Qilaba ya ce mabtada a qaumun bid'atin, mutane ba su taɓa ƙagar wata biɗa ba, illasta hallu fi hasaif, face sun halatta takobi a kansu cikin wannan biɗar. Ma'ana sun cancantar da a yaƙe su, a kashe su saboda abin da suka yi na biɗa wanda yake fitar da su daga musulunci, yake cancanta musu kisa. الثالث عشر بعد المئة. وقال أبو قلابة في قوله تعالى، أبو قلابة يا ساكي فدا دي game da faɗin Allah maɗaukakin sarki, innal ladhina ittakhadhu al-ijla, Allah ya ce lalle waɗanda suka riki ɗan maraƙi, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla, da sannu fushi Da kaskanci daga ubangijinsu zai same su fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya. Wa kadhalika najzil muftarin. Allah ce kamar haka muke sakayya ko sakamako ga dukkanin masu kirkira, al-muftaruna daga al-iftira, makirkira, haka muke musu sakamako. Me hakan? Sai shi Abu Qilaba ya ce fahiya jaza'u kulli muftarin ila yawmil qiyama. Wannan shine sakamakon duk wani mai kirkira da kage daga nan har ranar tashin kiyama. Fushi da kuma kaskanci daga Ubangiji zai samu masu bid'a da masu kirkirar abubuwan da babu su cikin addini su danganta su zuwa ga addinin. الرابع عشر بعد المئة. وقال أبو قلابة إن أهل الأهواء أهل الضلالة. Yace ‘yan bid'a su ne ma'abota bata. Wala ara masirahum illa ila nar, bana ganin makomarsu idan ba wuta bace. Fajarribhum, ya ce in kana so ka gane ka jarraba su. Falaysa ahadun minhum yantahilu ra'ayan, babu wani cikin su da yake danganta kansa da wani ra'ayi. Yantahilu ay yantasibu kenan. Ba wani mai danganta kansa da wani ra'ayi na bid'a, aw qala, ko kuma caye qaulan, wato yantahilu qaulan, yake danganta kansa da wata magana irin ta yan bid'a, fayatanaha duna sayf, face kaga ya tuke zuwa ga takobi. Ma'ana abin da yake faɗa yana cancanta a sare kanshi. Ba ma jinsu da yawa yan bidiyoyin nan namu da ɗariƙun nan, duk abin da suka ɗauko shi da farko ibadar kawai suke kwarzantawa. Sallah ce, yawan zikiri ne, salatin annabi ne, iya abin da suke ta yi kenan. Amma tafiya na tafiya a hankali sai suka fara allanta shehinnansu. Wanda ya allanta wani tanahadu na saif, ya cancanci a sare kan shi kenan. Ko kwanan nan ma wani ya ko ban sani ba a maulidin nan ne ko a wani cikin maulidin da aka yi a garin nan, ko da wani muridi akan mambari yana ta kwarzanta wani shehi, yana zaune yana ma rantsuwa duk wanda bai bi ɗariƙar gidansu ba to halakakke ne. Da ya ga dama wannan rashin tsaron da ake ciki a Najeriya da yanzu ya yi mana maganin shi. Har yana cewa ya san yanzu ma zai lamunce duk wannan harkar tsaron, zai lamunce za a daina. To gashi nan dai daga maulidi zuwa yanzu wata nawa kenan, har yanzu ya kasa lamuncewar ko saboda bai sai lamuncin ba. To kaga irin waɗannan kalmomin shirkoki ne da suke cancantar asari kan mutum. To shine ya ce in ka jarraba su zaka ga dukkanin abin da bid'a suke kai su tana cancanta musu sare kansu, a yaƙe su. Wa innan nifaqa kana duruban, ya ce kaga munafunci nau'i nau'i ne. Durub jam'in darb, an ce darb ana nufin nau'u, durub ay anwa', ba duka yake nufi ba a nan. So da ka munafici nau'i nau'i ne. Thumma tala, sai ya karanto faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa minhum man ahada Allah, ƙarashin ayar, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Allah ya ce falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw hum mu'ridun. Daga cikin munafikai akwai wanda suke cewa, wato kamar yana gaya mana munafurci aji aji ne, shi yasa tauba ta kakkasa su aji ajin su, wa minhum man kaza, wa minhum, wa minhum, wa min, duk wa minhum ɗin nan wato wani nau'i na munafikai akwai cikin su. Shi yasa aka ce at-tauba hiya al-fadhiha, at-tauba mai kunyatawa ce, mai tona asirin munafikai ce. To daga cikin su akwai wanda suke wa Allah alƙawari su ce ya Allah in ka ba mu daga falalarka za mu yi sadaka kuma za mu zama cikin salihan bayi. Da Allah ya ba su daga falalar tasa sai suka yi rowa, sai suka hana. Wato sun saba wa Allah alƙawari kenan. To yan bid'a suna saba alƙawari yanda munafikai ke saba alƙawari, ko ba haka ba ne? Su ce masu masoya annabi ne, amma zuciyar son annabin ne a ciki? Son shehi ne yafi son annabi yawa a ciki, son wani wali ne yafi son annabi yawa a cikinta. So kaga alamar munafurci ce, zuciyar ta kunshe wani abu daban, bakin kuma ya bayyana wani abu sabanin wanda zuciya ta ƙunshi. Al-khamisu ashar ba'da al-mi'ati. Wa qala Ibnu Abbas man faraqa al-jama'ata shibran. Dan Abbas ya ce duk wanda ya rabu da jama'ar musulmi daidai da taki ɗaya, ɗani ɗaya ya rabu da musulmi, Faqad khala'a ribqatal islam min unuqihi, to ya tuɓe rigan musulunci daga wuyansa, mana ya fita daga musulunci, ya yi ridda kenan. Allah ka kiyashe mu da ridda. السادس عشر بعد المئة وقال محمد ابن الحنفية. محمد ابن الحنفية شيني محمد ابن علي ابن أبي طالب، كو محمد ابن علي ابن أبي طالب كينا، كما الهاشمي بهاشمي ne، أبو القاسم ابن الحنفية، shi ma ya alkunya irin ta wato kakansa. Almadani thiƙa ne, malami ne, ya rasu shekara 80 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la taqumu sa'atu, alkiyama ba za ta tsaya ba, hatta takuna khusumatun nasi fi rabbihim, har ya zama mutane husuma su da rikicinsu a game da sha'anin ubangijinsu ne, ma'ana game da addini kawai suke rikici, ba sa rikici akan komai. Wato da zaran ƙarshen duniya ta zo, zaka mutane sun yawaita rigima akan addini. Kowa yana jin addinin wani ba addini ba ne, nasa ne addini, kuma dukkansu ba akan daidai suke ba. Wancan yana jin ɗan mazhaba kaza ai ba shi ne akan gaskiya ba, shi ma ɗan waccan mazhaba yana jin ba shi ne akan gaskiyar ba, ɗan waccan ɗariƙar yana jin ba shi ne akan gaskiya ba, shi ma wancan ɗan yana jin shi ba akan gaskiya ba. Yanda Yahudawa suke ganin Nasara ba komai ba ne, Nasaran ma suke ganin Yahudu ba komai ba ne. To haka za ka samu ƙarshen duniya kafin alkiyama ta tsaya an samu irin wannan rikice-rikice, in ji Muhammad ibn al-Hanafiya. Kenan me ya kamata mu yi? Ka riƙe addinin gaskiya wanda babu saɓani cikinsa, addinin da ba a danganta shi da kowane ɗan adam ba, mansubun ila Allah wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunna. Allah ka ba mu iko. السابع عشر بعد المئة وقال عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو بن العاص يتي يوشك أن تظهر شياطين مما أوثق سليمان ابن داود عليه السلام يفقهون الناس. Yace ya kusa wasu shaidanu su bayyana daga cikin shaidanun da Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud ya daddaure su a zamanin shi, to sun kusa bayyana su zama su ne malaman mutane, su suke ilmantarwa, su suke karantarwa. To shaidani me zai karanta in ba shaidanci ba? To kar kai tsammani wani shaidan ne zai fito da surar shaidanu da surar aljanu, a'a, mutane ne shaidanu cikin mutane. An fahimta? Irin waɗanda za su fito su riƙa kiran mutane zuwa ga sabon Allah, zuwa ga kafirci, zuwa ga shirka, zuwa ga tsatsuba, su raba mutum da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ne shaidan da ya misalta su ko ya kamanta su da shaidanin da Sulaimanu ya ɗaure, kangararrun shaidanu kenan. الثامن عشر بعد المئة وقال أيوب السختياني، أيوب السختياني الله يجي kansa ya faɗa. Shi Ayyub as-Sakhtiyani shi ma tabi'i ne, shine Abu wato Ayyub ibn Abi Tamima Kaisan as-Sakhtiyani, Abubakar al-Basri. Abubakar shine alkunyarsa, al-Basri shi ma ba Basri ne, thiqatun hujja min kibar al-fuqaha al-ubbad, yana cikin manyan tabi'ai masu yawan ibada kuma masu wato ilimi. Ya rasu shekara ta 131 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayyubu yana cewa qala li Abu Qilaba, Abu Qilaba ya ce da ni, malaminsa ya ce da ni, ihfaz anni arba'a, ya Ayyub, ka kiyaye abubuwa huɗu daga gare ni. Kai ma dan uwa mai karatu, kiyaye waɗannan abubuwan guda huɗu, sun amfani Ayyubu Sakhtiyani, mu ma dan su amfani mu yau. Na ɗaya ya ce la taqul fil qur'ani bi ra'ayika, kar ka faɗi ra'ayinka game da Qur'ani, ma'ana kar ka fassara Qur'ani da ra'ayi. التفسير بالرأي من أنواع التفسير المردودة عند أهل العلم. ما بوتا ilimi suna martani akan tafsiri da ra'ayi. Tafsiri da ra'ayi shi ke sa kaga mutum ya murɗe maganar Allah daga manufarta zuwa goyon bayan bid'arsa. Ko ya ce ma ai da hujjar maulidi a Qur'ani, sai ya jawo aya ya gaya maka. Da hujjar kiɗa da waƙa a Qur'ani, sai ya jawo aya ya gaya maka. Ko da hujjar da ta sa aka ce ɗariƙa ita ce daidai a Ƙur'ani, sai ya jawo aya sai ya gaya maka. Kai da kaji ayat ta yi gabas, shi kuma ya yi yamma. To tafsiri da ra'ayi shi ke kai mutum zuwa ga wannan. Da aka yi gargaɗa almajiransa Ayyuba Sakhtiyani, babu kai babu fassara Ƙur'ani da ra'ayi. In za ka fassara Ƙur'ani, fassara da al-ma'thur, Ƙur'ani da Ƙur'ani, sunna da Ƙur'ani, magana sahabbai da Alƙur'ani.
Na biyu ya ce wa iyyaka wal qadar, kuma ina maka gargaɗi da alqadaru, mana kar ka zama mabiyin qadariya. Shi alqadar, in ba ka ban kace kaddara, to waye zai wuce kaddara kuma? So amma yana nufin kar ka zama masu aqidar qadariya. Qadariya firqa ce daga cikin firqoqi abdallah a musulunci, waɗanda suke kore kaddara daga Ubangiji. A aƙidarsu duk abin da mutum ya aikata, in kai sallah, kai azumi, ba ruwan Allah, kai ne ka ga dama kai. In ka sha giya, in kai zina, in kai kaza, in kai kaza, Allah kiyaye, shi ma kai ka ga dama, ba ruwan Allah. Ba Allah ne ya kaddara ma kai sallah ba, kai ne ka ga dama kai kuma kai. Ba Allah ya kaddara wani ya sha giya ba ya sha, a shi ya ga dama ya sha giyarsa kuma ya sha. Bata ne wannan. Dukkansu alkhairi da sharri halitta waye? Na Allah ne. Kul kullum min indillah. Fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. To qadariya kenan. Me yasa ba sa gane magana? Allah shi ya halicci alkhairi, ya halicci sharri, kuma ya kaddara wa kowa abin da zai kafin ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Kamar yadda nasu ya tabbatar ko, in dan aljanna ne, mutumin kirki ne, an rubuta, in ma mutumin banza ne, an rubuta, ba kaddara ba ce? Amma wanda ya zama dan wuta zai yi hujja da cewa ai an kaddara dan wuta ne, shi yasa ya je ya sha giya, shi yasa ya je ya zina, shi yasa ya kisan kai, shi yasa ya sata. Zai hujja da wannan? So ana shi yasa malaman sunna na aqida suka raba kaddara iri biyu ce. Suka ce alqadaru, akwai alkauni, akwai kuma ash-shar'i. So da haka shi wancan da ya aikata sharri, sharrin asalinsa halittar Allah ne ta fuskar kaddara, amma Allah ya yadda ayi, bai yadda ayi ba. To a shar'i kenan, kaddara ta shari'a bai yadda kai sharrin ba, amma shi ya halitta. To shi ba kadare yana ganin dukkan su kawai aikin mutum ne, kuma cikin haka akwai ƙaryata Allah. Allah ta'ala ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Tafaddalu. Wasiyarsa ta biyu ga Ayyuba Sakhtiya ne kenan. Wasiyarsa ta biyu ta uku, wa idza dhukira ashabu rasulillahi fa amsik. Yace kuma ana ambaton sahabban annabi to ka kame bakinka. Ma'ana ana ambaton sabanin da ya shiga tsakaninsu to ka ja baki kai shiru. Shi yasa malamai suke da wato malaman sunna suke da aqida ko wata ka'ida ta alkaffu amma shajara bainahum, kame baki daga abin da ya shiga tsakaninsu, kar ka soki wani saboda sun yi fada da junansu. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko Alkahatani yana faɗa cikin nuniya, yana cewa to baitin ya ɓata. دع ما جرى بين الصحابة في الوغى فقتيلهم منهم وقاتلهم لهم وكلاهما في الحشر مرحومان. Yace ka bar abin da ya faru da sahabbai a fagagen yaƙi da suka yi da junansu, wanda aka kashe da wanda ya kisa duk 'yan cikinsu ne, dukkansu sahabbai ne. Da karkace ai wani ne mai gaskiya daga cikin sahabban ne, ai wani ne mara gaskiya shi ma sahabin ne, dukkansu ranar kiyama kuma Allah zai musu rahama ya tura su aljanna. To kai kuma fa da kake zagin su a ungo kuma ba a ma da mutumin kirki ba ne kai, ballantana ka samu lasisi shiga aljanna a lokacin da kake taɓa sahabban Annabi sallama. Saboda haka ya ce kai shiru game da sahabbai, kar ka taɓa su. Wasiyarsa ta huɗu ya ce wala tumakkin ashabal ahwa'i min sam'ika fayunqidhu fihi ma sha'u ko fayunfidhu fihi ma sha'u. Yace kar ka ba wa yan bid'a damar jinka, kar ka ba su kunnanka ka saurare su. La tumakkin, kar ka riga sauran malamai na bid'a sai su jefa maka abin da suka ga dama cikin kunnanka. Saboda haka ba a sauraron dan bid'a. Da kana sauraron rediyo ka ji dan bid'a an sako shi ka gane shi, kashe rediyo. In baka san shi ba ma cikin maganganunsa da ka fahimci akwai bid'a, to malam kawai kashe rediyon. Da ka gan shi a wayarka ya shigo maka, yi deleting. Da ka ga littafin sunan dan bid'a ne, kar ka karanta. To ka yanke duk wata alaka da dan bid'a, kada ka yadda. In ba haka ba sai ya tsiran ma da munafurci a cikin zuciya yanda ya tsiro a tasa zuciyar. التاسع عشر بعد المئة. وقال إبراهيم النخعي، إبراهيم النخعي yana cewa fi qaulihi game da faɗin Allah wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah.
Allah yana cewa mun jefa tsakaninsu al'adawatu, adawa shine ƙiyayya, wal baghdha, da ƙin juna, mun jefa a tsakaninsu har ranar ƙiyama. A Suratul Ma'ida aya 64. Qala, sai ce hum ashabul ahwa'i. Waɗanda Allah yake nufin ya jefa adawa da ƙiyayya tsakaninsu su ne 'yan bid'a. Da haka 'yan bid'a ba sa haɗa kai, ba sa ƙaunar junansu, matuƙar sun bambanta wajen nau'o'in bidiyo'insu da ɗariƙoƙinsu. Suna ƙin junansu, kowa yana gani tasa ita ce daidai, ta wani ba daidai ba ce. Kowa yana gani nasu shehinnan sun fi na waɗancan, na waɗancan sun fi na waɗannan. Tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ko tsammanin ka kansu ya haɗu, to in za a yaƙi sunna ne suke haɗuwa. Amma in aka koma a cikin gida kuma, to kowa yana wa ɗan uwansa kisan mummuke ne, ba wanda yake jituwa da ɗan uwan shi. Haka Ibrahimun Nakha'i ya faɗa, Allah ya ji kansa. Al-20 ba'da al-mi'a. Wa qala Muawiya ibn Qurra, Muawiya ibn Qurra yana cewa, shi Muawiyatu ibn Qurra shine Muawiya ibn Qurra ibn Iyas al-Muzani, Abu Iyas al-Basri, shi ma Babasri ne, fiƙa ne, malami ne. Ya rasu shekara ta 133, 113, 113 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa al-khusumatu fi din tamhaqul a'mal. Yawan husuma a cikin addini, yawan tada ƙayar baya da yawan rigima da sa'insa a cikin addini tana tauye aiki. Ma'anansa shine idan ka biye wa ɗan uwanka ko wani ɗan bid'a, bari ku yi musu, kowa ya fito da nasa addinin, mazaya na addinin shi. Wataƙila za ku yi minti 5 cikin musunku, ko minti 10, ko minti 20, kuma ku tashi ba bila jadwa, ba wata fa'ida. Kai bai ja ka ba, kuma kai ma ka kasa jawo shi. To amma da ba kai wannan musun da jayayyar ba, don Allah a minti 10 salatu annabi nawa za ka yi? Istighfari nawa za ka yi? Hailala da hauƙala nawa za ka yi? Suna da yawa. Kaga kenan tamhaqul amal, ai tanqusu, tana tauye ayyukan da mutum zai yi na da'a. Ya ɓata lokaci a banza, bai yi wani abin da zai amfane shi ba cikin ayyukansa na ibada. Alhadi wal 20 ba'da al mi'ati. Wa qala Yusuf ibn Asbat, Yusuf ibn Asbat ya faɗa, shine Yusufu ibn Asbat ash-Shaybani, az-zahidul wa'iz, mai zuhud ne kuma mai wa'azi ne, fiƙa ne kamar yadda Yahya ibn Ma'in, Allah ya ji kansa, ya faɗa. Yana cewa an-nazaru ila sahibi bid'atin, kallon ɗan bid'a, yutfi'u nur al-haqqi min al-qalb, yana bice hasken gaskiya daga zuciya. Kallon ɗan bid'a, ka riƙa kallon shi, to yana shafe haske na gaskiya daga zuciyar bawa. Ha, namu ne yanzu ba 'yan bid'a ba ne? Su ba 'yan bid'a sunansu ba? Har su mana. Kallon ɗan bid'a sai dai a ce wani irin kallon. Idan kana kallon shi ne don ka laƙance shi, ka gane shi, ka san sharrinsa, ka tona asirinsa wurin wanda ba sani ba, to kaga wannan ba laifi. Idan kana kallonsa ne yana wani bayani da kake so ka warware masa bayanin nasa, kaga wannan babu laifi. Amma kawai ka tsaya kana kallon shi, yana burge ka da maganar da yake yi, yana burge ka da kamanninsa irin na 'yan bid'a, to zai haifar ma da ƙaunar shi a zuciyarka. Ƙaunar bid'a, ƙaunar shi a zuciyarka kuma zai haifar da ƙaunar bid'arsa a zuciyar. Idan bid'a ta shiga zuciyarka kuma, to hasken gaskiya zai goge daga zuciyar, babu. Allah ka tabbatar da mu kan gaskiya. Wa qala Bishru ibn al-Harith, Bishr ibn al-Harith, Bishr al-Hafi, shine Bishru ibn al-Harith al-Marwazi, Abu Nasr alkunyarsa kenan, Al-Hafi lakabinsa kenan, ya fi shahara da wannan sunan Bishrul Hafi, ya shahara cikin tabi'ai. Babban malami ne mai zuhudu, mashuhuri kuma amintacce ne, abin koyi cikin rayuwarsa. Ya rasu shekara ta 127 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bishir yana cewa idza kana tariquka ala sahibi bid'atin, idan hanyar ka ta biyo da kai ta inda dan bid'a yake, in zaka je gida ka sa a hanyar gidanku akwai dan bid'a, in zaka je makaranta ka sa a hanyar makarantar ku akwai dan bid'a, zaka je kasuwarka in ka san akan hanya akwai wani dan bid'a. Yace to idan ka taho hanya akwai dan bid'a, fa ghammid aynayka, to.
To ka rufe idanka qabla an tabluga ilaihi, kafin ka je inda yake. Da zaran ka karato, ka ga ka fara kusanto inda yake, to rufe idanka. Kamar ya wato ka kau da kai, ba ka rufe ido ka riƙa tuntuɓe ba. A ma'ana ka kau da kai, kar ma ka kalle shi, kar ka kalle shi, kawai ka wuce. Ma'ana ba kai ba shi, hanyar jirgi daban, ta mota daban. An gane? In ma kana tunanin zai ma magana in ka zo inda yake, to ɗauko wayarka daga aljihunka ka kama wayar ƙarya, sa waya a kunnenka, kai ta "Assalamu alaikum, eh, ina jinka, eh, ba laifi." Maza maza ka kauce, ka bashi baya ka wuce. Kar ka yadda ka kalle shi, kar ka yadda ka haɗa ido da shi, ballantana ka tsaya da shi wajen magana. Haka Bishiru Alhafi ya mana wannan wasiya. الثالث والعشرون بعد المئة. وقال أبو العباس الخطاب. أبو العباس ba tarjama shi, ban kai gare ta ba, shi ma mai ta'alikin hannuna shi ma bai kawo, ce lam ajillahu ko lam aqif ala tarjamati. Abu al-Abbas al-Khattab: idza kharajta min baitika, ya ce in ka fito daga gidanka, falaqiyaka sahibu bid'atin, sai dan bid'a ya haɗu da kai, farji, ya ce to maza ka koma gida, fa inna shayatin muhitatun bihi, shaydanu ne ke kewaye da shi. To ka yadda ka zauna da wanda yake kewaye da shaidanu? Sai su ci galaba a kanka, sai su yi wasa da hankalinka da tunaninka, su rinjaye ka zuwa ga bid'a su. Allah ka kiyashe mu. Wa qala Muslim ibn Yasar, Muslim ibn Yasar, Muslim ibn Yasar al-Basri, shi ma mutumin Basra ne, nazilu Makka, amma ya zauna a Makka. Thiqatun abid, amintacce ne mai yawan ibada. Ya rasu shekara ta 100 bayan hijira, ko kuma 100 da 'yan kaɗan, bisa saɓanin ruwaitowar malaman tarihi. Muslim ibn Yasar yana cewa: iyyakum wal jidala, ina muku kashede da jidali, mana kar ku riƙa yin jidali, musu. Fa innaha sa'atu jahalil alim, lokacin musu na mai ilimi to shine lokacin jahilcin shi. Ma'ana mai ilimi yakan yi jahilci. Me jahilcin mai ilimi? Ya tsaya musu mara amfani da waɗansu, to kamar ya yi jahilci. Kuma wannan jahilcin da ya yi, wa fiha yabtaghi shaytanu zallatahu, a wannan ɗan sa'ar, ɗan lokacin nan ne da mai malami yake musu, shaiɗan ke nema ya zamar da kafin malami daga kan gaskiya. Wato shaiɗan yana so ya ribaci malami in ya gan shi ya gafala, yana ta musu, yana ta komaji da maganganu waɗanda ba za su fishe shi ba, ba kuma su da amfani. To musu iri biyu ne ai. Akwai musu mahmudi, akwai musu mazmumi, ko akwai musu abin yabo, akwai musu abin zargi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wala tujadilu ahlal kitabi, sai ya ce min illa billatihi, ai illa an tujadiluhum billatihi ahsan. Kar ku yi jidali da ahlul kitabi sai fa in abin da yake mafi kyau ne, to yanzu sai ku yi, ba laifi. Amma musu haka kawai, kar kai wannan. La tujadil alladhina yahtanuna anfusahum, kar kai jidali da waɗanda suke ha'inta kansu. Dan bid'a maha'incin kanshi ne, ya ha'inci, ya ci amanar kansa. Madadin ya bi addini dan gangariya, ya je na bar babban addini. To kar kai musu mara amfani. Idan ka san abin da za ka gaya masa ba zai ɗauka ba, to kar ka ɓata lokacinka. An fahimta? Ko kuma in ka san garin wannan musun, cikin bayaninsa, ko da bai ci galaba a kanka ba, wani mai sauraronsa zai yadda yana da gaskiya, to ka ƙara masa ƙarfin mabiya kenan. To irin wannan shine ake nufi kar kai irin wannan. Idan kai irin wannan, malami yana jahilci da irin wannan, kuma shi na ƙoƙarin zamar da kafan malami a dalilin wannan gafalar da ya wajen yin musu. الخامس والعشرون بعد المئة. حان الوقت؟ طيب. 25 bayan 100. وقال الحسن، الحسن البصري yana cewa: inna sahibal bid'ati la yuqbalu lahu sawm. Yace dan bid'a ba a karɓa azumin shi, wala sala, ba a karɓan sallar shi, wala hajj, ba a karɓan hajjin shi, wala umra, ba a karɓan umrarsa, wala sadaqatun, ba a karɓar sadakarsa, wala jihadun, in yi jihadi ma ba a karɓa, wala sarfun, nafila in yi ba za a karɓa ba, wala adl, farilla ma in yi ba za a karɓa ba. Duk ya tashi a tutar babu, ya yi hasara aikinsa, saboda Allah baya karɓa aiki in bai dace da karantarwar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. 126. Wa qala az-Zuhri, Az-Zuhri ya ce al-i'tisam bis sunna najat, riko da sunna tsira ne, kuma gaskiya ne wannan. Riko da sunna tsira ne, wanda ya riƙe sunna ya tsira. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an, ya ce ilimi ana karɓe shi karbewa da sauri, nan da nan ilimi yake tafiya. Fa na'ashul ilmi, ya ce ɗaukakar ilimi, na'ashu ay rif'atul ilmi kenan. Kalmar na'ashu asalinta shine ɗaukan gawa, ka ɗaga gawa a makara aka ɗora a wuya, ba an ɗaga ta sama ba ne? To wannan ɗaukakawa shine na'ashu. Da haka yake cewa ɗaukakar ilimi sabatu dini wa duniya, ita ce tabbatar addini da kuma duniya. Duniya ta zauna daidai, to ilimi ya yaɗu kenan, ya ɗaukaka. Wa zahabu zalika kullihi, ya ce tafiyar ilimi gaba ɗayansa, zahabul ulama shine tafiyar malamai. In malamai suka mutu shikenan ilimi ya tafi. Idan ilimi ya tafi, jahilci sai ya yawa, sai kaga rudu da ɗirkaniya su ne suke cin karansu babu baka. 127, sai mu tsaya nan. Wa qala Umaru ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz ya faɗa, man ja'ala dinahu gharadan lil khusumati, duk wanda ya maida addininsa kayan yawan musu, kayan musu, ko yaushe cikin musu yake addinin shi, aktharat tanaqqula, to zai yawaita ciruwa daga wannan addinin zuwa wancan, zai ta canza sheka. Da zaran ya tattauna da wani ya ji ya rinjaye shi, sai ya bi shi. Gobe ma in ya tattauna da wani ya rinjaye shi, sai ya canja. Gata ma in ya ji, aktharat tanaqqula, sai ya yawaita ciruwa daga wannan addini zuwa wancan addini. To yan uwa, karatun sai muna za mu rage bayani sosai, wataƙila gobe in mun zo mu tura shi da yawa saboda samu mu kai gaci ko insha Allah. Akwai tambaya?
Malam,
Na'am.
an yi magana akan idan ka ga ɗan bid'a ka kau da kai. Kenan ba za ka masa sallama ba kenan a matsayinsa.
To ka nemi aminci ga wanda baya nema wa kansa aminci? Ba za ka mai sallama ba. Tunda aka ce kar ka kalle shi ma, in ba kalle shi ba kaga ba gan shi ba kenan. To wanda ba gani ba ai ba za ka mai sallama ba. To shi in yi maka fa,
Shi ne
ya za a yi? Sai ka amsa. Tunda ko kafiri ya ma sallama, shari'a ta koyar da mu yadda ake amsa mai ko? So da ka shi ma in yi sai a amsa mishi. Wato duk wannan maganar da ake ta yi daidana ce kawai akan a tsoratar da kai, a sa maka kyamar bid'a, kar ka ƙaunace ta ko kaɗan. Wani abun ba zai yi ba. A yanzu zamanin nan namu da ɗan uwa yake cewa na zamanin mu ma, wani lokaci zaka taso a gidanku ne ma 'yan bid'a suke. Wani lokaci zaka taso iyayenka ne ma 'yan bid'a. To zaka daina kallon su ne? Zaka daina mu'amala da su? Ba za ka daina ba. So abin da ake nufi, ka kyamaci abin da suke na bid'ar. Alabashi ka faɗakar da su, ka wa'azantar da su da hikima a matsayinsu na iyaye ko a matsayinsu na 'yan uwa ko a matsayinsu na abokai ko a matsayinsu na waɗanda aka taso da su. Ka wa'azantar da su kullum, ka zama cikin ƙoƙarin ya zaka ka wayar da kansu su gane abin da suke kai ba daidai ba ne, su dawo zuwa ga sunna ingantacciya. Allahu alam.
Malam,
Na'am.
ina tambaya malam, an hadisi na cikin arba'una hadisi, addini an nasiha. Hadisi ina son ƙarin bayani.
To yanzu lokaci yayi, shi kuma wannan hadisin shi kadai zai iya ci mana period ɗin gaba ɗaya ko? Addini nasiha ne, hadisin Abu Ruqayya Tamim ibn Aus al-Dari. Nasiha ne ga Allah, shine yi wa Allah da'a. Nasiha ga manzon Allah, yi wa manzon Allah sallama da'a. Nasiha ga littafin Allah, aiki da abin da Qur'ani ya kunsa. Nasiha ga shugabannin musulmi, ka yi musu nasiha irin wadda ake, in kaga sun kauce daidai ka nusar da su, in sun yi sakaci ka zaburar da su. Nasiha ga gama garin musulmi shine ka yi musu duk abin da zai zama alkhairi gare su, ka shigar da farin ciki a zuciyarsu, ka kawo musu da damuwa, ka wa'azantar da su, ka yi musu duk abin da zai zama mai kyau. Allahu a'lam. Na'am, na ƙarshe. Waye ne? Na'am.
Malam, to idan ka yi wa mutum musulmi sallama, to sai kaga ya ce ma barka dai, ko kuma irin haka bai amsa ba, ko dai ya ce barka. To shi ya hukuncin shi?
Wannan bai fahimci addini ba ne kaga yayi hausa. Sai ka faɗakar da shi, idan an yi sallama wa alaikum salam ake cewa. Ko ka samu wani malami da yake sauraron unguwarsu, sai ka gaya masa da Allah ya ɗan yi nasiha. Ko in kai kana iyawa ka ɗan tashi a masallacin da ka san yana sallah, sai kai nasiha jama'iyya.
Akan irin matsalar da kake gani wasu suna aikata. Ma'ana dai ka bi hanya wajen isar. Idan ku ka fahimci jahili ne da gaske ba, sai ka je mai sallama. Eh, to ai nauyi kake dora masa. Duk sanda kace assalamu alaikum, wajibi ne ya amsa. In bai amsa ba ya laifi. So jahili ne shi, ko baya zuwa karatun da zai gane. Kuma kai sai ka ce malam barka ne. Idan wataƙila ya da kansa zai iya cewa ya baka min ka daina min sallama, sai ka ce baka amsa, shi yasa na daina. Ko subhanaka.